Ba kowa ne yake kaiwa zuwa ga wannan matsayi ba ɗariƙa, sai wanda i zama arifi. Don haka da yawa daga cikin waɗanda suke bugo waya ko 'yan ɗariƙar Tijjaniya a suna, jahilai ne da ba su san ina aka kwana ba. Kafin mutum ya fahimci me muke faɗa, sai ya bi waɗansu matakai da ake cewa da su tarbiyatul azkar. Tarbiyatul azkar ɗin nan ana ɗaukanta kwana 40, kwana 40, kwana 40. 40 ɗin farko akwai adadin zikirin da za a baka. 40 ɗin gabanta akwai sai an yi 40 uku ko huɗu. Ɗakin da zaka zauna ciki babu haske, ɗaki mai duhu. Babu cin abinci a cikin yunwa, a wuni 24 hours bai fa baka abinci sau ɗaya ba, kuma ɗan kaɗan. Sannan ba za ka ga kowa ba a cikin mutane, ba za ka yi magana da kowa ba, za ka zauna kai kaɗai a cikin ɗaki a ɗaure ka a baka wa'annan wurdai kai ta yi. To mutum idan ya yi wannan wuridin, akwai gaɓar da zai fito sai a nuna masa carbi, a ce da shi me wannan. In ya ce carbi ne sai a ce to baka gama ba, sai a mai da shi ɗaki. Sai an mai tarbiyya ta yadda duk abin da aka nuna masa zai ce Allah ne. Ni wannan me ce Allah, kan bango menene ce Allah ne, katanga mecece ce Allah ce. Sai ya zama komai in ya gani sai ya ce da wannan abin Allah ne. To sannan mutum ya je matakin da ake son ya je. To sannan ne ya zama arifi, ya yi wusuli, ya yi fana'i. To shine in ya zo yana shine zaka ji suna cewa sun zama alloli. Amma su wayannan da ba sa zuwa ko ina sai wazifa, ya za su ce sun zama Allah alhali ba su yi tarbiyya ba? Amma duk wanda ya yi tarbiyya yi wusuli, san da wannan abun a haka yake. Sai dai jahili wanda bai fahimta ba zai zo ai ta musu da shi, ya ta ƙaryatawa, ya wahalar da kansa, ya wahalar da jahilai yan uwansa. Amma duk wanda yake da ilimi ya karanta isan menene ke faruwa, kuma ya zauna da waɗanda suka yi tarbiyya ɗin suka gaya masa, za su gaya masa al'amarin nan yadda muke faɗarsa haka yake. Mu kuma damuwar mu bayin Allah waɗanda ba su san da wannan sharrin a cikin ɗariƙar Tijjaniya ba. Kai da wataƙila kawai wazifa kake zuwa, kana zuwa kai wazifa, ka je kai abubuwa, baka san cewa za a wayi gari a wulla ƙaramin da zaka ce ka zama Allah ba. To kafin ka shiga wannan ramin muke haska maka cewa akwai ramin, ko ba mu baje ka tambayi Kashiful Ilbas shafi na 156, zaka ga Shehu Ibrahim ya ce Shehu Tijjani ya faɗa, kai mai da magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce inna lana martabatan indallah, mu 'yan Tijjaniya muna da wata martaba a gurin Allah, tanahat fil uluwi, wacce girmanta ya kai matuƙa, ila haddin zuwa ga wani mataki, ya harumu zikruhu, da ambatansa ma haramun ne, wa ifsha'u, haka yaɗa shi ma haramun ne, wa laysa huwa ma afshaituhu lakum, kuma ba shine abin da na gaya muku a baya ba. Yace walau zakartuhu, wallahi da zan gaya muku matsayin da muke kansa mu 'yan Tijjaniya, la ajma ahlul haqqi wal irfani ala qatli, da ma'abota ilimi da ma'abota gaskiya, ahlul haqq ba fa makareta ba, da ma'abota gaskiya sun yi ittifaki sun haɗu akan cewa ya halatta a kashe mu, jinin mu ya halatta. In ka koma cikin Jawahirul Ma'ani bai kawo ta da lafazin ala qatli ba, sai kawo ta da lafazin la ajma ahlul haqqi wal irfani ala kufri. Kenan kai da a farkon tafiya aka yaudare ka da cewa salati ake koya maka, istighfari ake koya maka, hailala ake koya maka, me yawa yi gari yau kuma aka koma ana cewa da kai ana da martabar da za a faɗe ta da ma'abota gaskiya za su yi ittifaki akan cewa ka zama kafiri. Me ya kai ka yau aka wayi gari mai Shehu Ibrahim yake cewa wa sahibu hadal maqam kafirun shar'an? Me ya kai ka matakin kuma da aka wayi gari Shehu Tijjani yana cewa wa wallahi ma shamamna ra'ihatul islam, yana cewa ko ƙanshin musulunci ba ku shaƙa ba, saboda an ɗora ku akan tarbiyya, an ɗora ku akan ilmul haƙiƙa. Shi kuma ilmul haƙiƙa kafirci ne.
Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi kenan, babban malami a Najeriya. Ita ma rundunar Hizba ta jihar Kano ta tafko wani mutum wanda ta yi imanin cewar shi ne yake koya wa matasa wannan ilimi na keta darajar ma'aiki. Wannan mutum mai suna Abdullahi Abubakar, wanda ake lakana wa sunan garkuwar Faira, ya zama kanwa uwar gami Wajen kitsa wannan ilimi da masana a Hizba suka ce ilimi ne bigi bagiro wanda ba zai kai mutum ko ina ba sai hallaka. An dai titsiye wannan malami cikin yanayi na ilimi tsantsa, inda ya amsa tambayoyi daga kwamandan rundunar. Wannan mutum ya bayyana cewar wani ilimi ne da sunan sirri, amma bayyanar da ilimin shine laifi, kamar yadda za ku ji azanta wasu da wakilinmu Yusuf Bala Abdallah.
Ina zaune an gabatar da malamai guda biyu, sai aka gabatar da wannan yaro na mutumin da aka gabatar da shi kawo kalima ta ɓata. Ni ne ma na tashi na ƙwace makirfan na jefar da shi.
Ana kiranka da cewa kai ma Allah ne a waƙance.
A ai ba a taɓa yi a gabana ba. Wallahi a gabana ba a taɓa ba. Wanda duk yayi dokan da na kawo wanda tambaye duk wanda yayi na kore shi na sallame shi ba ni ba shi. Ilimi guda biyu mai muna kwa da su, ilimin shari'a da ilimin ma'arif.
To me ilimin ma'arifa?
Shine ɗariƙa, hanyar ɗariƙa.
To me ya kunsa bayan kuma?
In an yi ɗariƙa sai a yi tarbiyya.
Mece ce tarbiyya?
Shine sanin Allah.
Kamar yaya?
Ai ba a faɗa. A sirri ne, ba a faɗa ba ne ai. A'a, shi tarbiyya ai idan ita za a bayyana sirrinta ba a faɗanta ne. In za a faɗe ta ba wai maganan malamin ka ba ne ai. Ba na goyon baya har abada wallahi in za a kama a hukunta wanda ya taɓa manzan Allah, in ina da iko yana cikin masu hukunci.
Da yake bayani akan wannan abin takaici, kwamandan rundunar Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana wakilin namu cewar za su gurfanar da wannan mutum da almajiransa a gaban kuliya domin dai su girbe abin da suka shuka.
Yana koya ma yaran irin wannan abubuwan, kuma gashi an samu cikin ɗalibansa mutum uku sun yi waƙa sun ce masa Allah. Kun ji a gaban ku yayi bayani cewa bayyanawa aka hana su. Laifinsu shine sun bayyana abin da aka gaya musu. Kaga wannan hatsari ne babba a cikin wannan al'umma tamu, kuma wajibi ne ga malamai su fito a yaki wannan abu, domin wannan abin fitina ce da in aka batta Allah ne kaɗai ya san ƙarshen ta.
Tuna dai aka miƙa wannan mutum gaban alƙalin, kuma amma sa ranar Juma'ar nan mai zuwa a matsayin ranar da za su fuskanci kuliya. Wata majiya daga rundunar Hizba ta bayyana cewar ba
Wato, ni yadda nake tausayin su magoya bayan ɗariƙa.
Na'am.
Wallahi shine sai aka ba su kawai da zage-zage. Amin amin. Amin amin. Duk lokacin da wani ya zo yana karantarwa, ba za su iya buɗe ƙirjinsu su saurara su ji ko hujja ko dalili su karɓa ba. Daga wani in dai mai ahli suna ne ya fara ga zagi kawai suke. To mai irin wannan wallahi shiriwansa yana da wahala.
Iko.
Yana da wahala. Wanda daga an faɗa abu ba zai tsaya yi tunani ba, ya saurara ya ji da buɗaɗɗen gaskiya, in ya ji gaskiya ya ɗauka, in ya ji kuskure ya baro mai shi. To su kawai yanzu a su abin da suke yi zagi. Duk kwamenin ka samu na kwamen yan dariƙa ka samu ashar suke da zagi. To ka gaya mu ya da ayi mutum ya fahimci gaskiya ta hanyar zagi.
Ikon Allah.
Amma alhamdulillahi su mabiya ne suna da wahala kaji suna zagi. Wallahi da aka ga ba su zagi. Amma in ka ga an yi zagi, in ka bibiya mutum ka samu dan dariƙa ne.
Tabbas.
To su abin da aka karantar da su kenan. Waɗannan abubuwa da shi mana ana zai faɗa na maganar tarbiyya ɗin nan, wallahi tallahi abu ne wanda yake tabbacacce. Idan ka dubi Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, malamin mu, ya ce wallahi ya yi tarbiyya lokacin yana da riƙar Tijjaniya, ya daɗe a matsayin Allah,
Kai.
kuma sai da ya rantsuwa ya ce kuma in ba haka ba ne duk Kano wanda yake karyata abin da ya faɗa ya zo a buga, ya gaya masa yadda abin yake. To ba shi ba, akwai malam gida da Umar wanda shine farkon limamin Izala a nan Bauchi, wanda alhamdulillah yana zuwa gidana wani lokaci yakan zo ya sallan Juma'a, amma yanzu yana da shekara wajen 90 da wani abu, yana da ransa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ce da ya tarbiyya ya shekara wajen 5 a matsayin Allah yake. Shekararsa 5 yana matsayin Allah. Ya faɗi kuma yadda ya yi tarbiyya din, da hannun wanda ya tarbiyya din. Ƙarshe ya ce da Allah ya nufe shi da fita, tun ma kafin Izala ta zo ta fara wa'azi, ya ce wata rana ya je gona yana noma yana noma.
Na'am.
Allah da iko sai ya gaji da noma, yana cikin rana sai ya miƙe don ya huta. Shi da kansa ya ce kai, anya Allah yana noma? Anya Allah yana noma?
Na'am. Eh.
Ikon Allah.
Na'am.
Ya ce to wallahi daga ranan shi kawai ya yi tunani a zuciyarsa, ya ce wallahi wannan abu ƙarya ne, sai ya fita. Yanzu yana nan da rai, kuma in ka je ka same shi yana nan aboki yana gwallaga, zai gaya maka da wajen wanda ya shiga tarbiyya din, da yadda aka yi masa tarbiyya din, da yunwan da ya sha kafin ya zama Allah din, a ɗaki mai duhu. Tun ana haska masa toci Yana ganewa har ta kai ma komai aka haska toci akai sai ce Allah ne. Haka wannan abu ba abu ne wanda shike na sharri ko na kage ba. Duk wanda suka yi ɗariƙan Tijjaniya suka zurfi a kai suka zama arifai sun sani. Mahajubai ne waɗanda su sani ba, suna ainihin ƙananan muridai suka ba san wannan ba. Amma duk wani wanda ya kai arifi yayi wusuli, wallahi Allah ne. Wannan shine gaskiyar magana. Da haka Malam Anas a ci gaba da bayyanawa, wanda Allah ya shirye shi shirye, wanda bai shirya ba ya je ya ta zage ta ashar, za a je gaban Allah. Ai mutuwa kan kullun ga ta nan ta isa ta zama wazi ga mai hankali, kullun mutuwa ake. Yawa, da haka a ci gaba a bayyana wannan abu, mutane su gane kafircin da ke ciki, shirkan da ke ciki.
Allah ya saka da alkhairi.
In Allah ya shirye mutum ya shirye, kamar da su Dr. Ahmad Allah ya taimake shi ya shirya, irin su Malam Gidado, irin su Sidi Ali Sokoto, wanda duk sun yi wannan dariƙa ɗin nan, manya manya ne a dariƙa, suka da Allah ya taimake su kafin su mutu to suka bari. A Ghana din kuma akwai wani babban malami da yana yi ya bari, har ya yi littafi ya dawo yana yawo a gari gari yana bayyana musu kafirci da ke cikin Tijjaniya. Da ya ga ya bari ya ce to wata zama fa bai kama shi ba. Wallahi bawan Allah na gane ke dinga yawo. Akwai littafin yana nan, insha Allah zan dubi littafi din. Wallahi haka Malam Anas, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya. A kau da kai da zagin da suke yi a comment da duk abin da suke ƙyale su, ba abin da ya rage musu sai zagi kawai da aka danka musu shine a hannunsu, ba hujja.
Amin Sheikh, amin Doctor. Ƙwarai.
Ai mai hujja ba zai zagi ba. In abin da aka faɗa na littafai in ƙarya ne, to shikenan sai ka zo ka kure ka ce littafi da a guri da aka karanta ƙarya ne, babu shi a ciki, ko an yi fasara ba daidai ba, kai yanzu bari ka fassara, sai a saurare ka, ba shine hujja ba. Amma dan kayi zagi ka ce a wahabiyawa ne, a kuma kun ɗauki Ibn Taymiyya Allah ne, wannan duk ƙarya ne. Abubuwan da aka cusa musu ne don a da kautar da hankalinsu. A kun ce kuma a wurin kun ce Allah jiki ne, wa ce Allah jiki ne?
Gaskiya ne.
Duk waɗannan ƙarairayi ne da waɗanda suka batar da suke cusa musu dan dai kasu rasa abun faɗa. Mu mun ce duk wanda ya ce Allah jiki ne irin namu kafiri ne, ba mu ɓoye ba, muka ce kafiri ne. To ku ma ku fito ku ce a Tijjaniya duk wanda ya ce ya zama Allah kafiri ne, ku fito ku faɗi haka in kun isa, in ba ku kafirta su in ya su Tijjani ba, su Ibn al-Arabi al-Hatimi, in ba ku kafirta su ba. Saboda haka nan wanda suke kan Tijjaniya na asali su ne dan anti, asalin yan anti su ne yan Tijjaniya.
Gaskiya ne.
Abin da ke cikin littafi shine suke ɗabbakawa, amma duk sauran malaman munafurci suke yi, saboda sun san sun bayyana da guje su, kamar yadda waɗansu suke gudun ake gudun su dan anti.
Gaskiya ne.
Allah ya sauwaka. Malam ku tashi.